Ma za ta ƙulu fi hadha rajul?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi mana bayanin wannan, kai bawan Allah, tashi. Mutum da ya ɗaga kansa sai ga kamilu zati tsaye. Yi bayani, ka san shi? Wallahi in dai mutum bai bada ansa ba, ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce fa ammul muminu, mumini haka zai ce haza Muhammadu Rasulullah. To kaga kar ka yadda ka je lahira baka iya wannan larabcin ba. Kar ka yadda ka je lahira ka ji da rufaffen ruhi da annabi za ka ji. A hadisi fa yana nan, tambayar ka za a ce ma za ta ƙulu fi hadha rajul, ma ta ƙulu fi hadha rajul, me za ka faɗa? To kana yi musu bayani, manzo Allah ya ce sai su ce da kai nam salihan, to Allah ba mu alheri, sai to ranka ya daɗe, a huta lafiya, kuma daga yau ba za ka kuma baƙin ciki a duniya da lahira. Allah ya ce akwai wanda za a tambaye shi sai ce to ni dai na ji ana cewa shine kaza, shine kaza, ni abinda na ji ana faɗa ke. Ya su ce daga yau ba za ka kuma farin ciki ba har abada. Mutum ya shiga bala'i kuma ke.
Allah ka tsare. Allah kare.
Ƙwarai. Allah ba mu san annabi. Allah ba mu san shugaba. Zuciyar nan, wannan zuciyar da kaga an maita, akwai abin da Allah yake so ka zuba a ciki. Amma abin tausayi, da yawa za ka ga wasu sun zuba wani abin da ba shi Allah yake so a zuba ba. Da haka ranar mutuwa sai kuka. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Allah kai haƙuri ka mai da ni duniya dan Allah in je in gyara abin da na ɓata, na gano lahira yadda take. Allah ya wallahi ba za ku koma ba.